Mabiya addinin Kirista a jihar Borno sun gudanar da addu'o'i na musamman domin roƙon ruwan sama. Mabiyan, waɗanda suka fito daga ɓangarori da dama na jihar, sun gudanar da roƙon ruwan ne a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Mabiya addinin tare da shugabanninsu sun roƙi Allah ya sauko da ruwan saman ne domin samun ci gaban manoma a wannan shekara. Shugaban ƙungiyar Kiristoci na jihar, Rev. John Bagna Bakeni, shi ne ya jagoranci addu'o'in. Ya ce sun zaɓi addu'o'in ne domin yadda suka ga musulmai suna yi kuma suna samun karɓuwa. A yayin gudanar da addu'a, shugaban ya yi kira ga mutanen da suke kiran kansu da 'ya'yan Allah akan cewa su janye kalamansu domin akwai shari'a a kansu, wanda har sai sun janye kalamansu ne za a samu karɓuwar addu'ar. Sannan ya ja kunnen ragowar mabiya addinin da su tsaftace zancensu tare da kaucewa kalamai na saɓo don kaucewa fushin Ubangiji. A daminar bana an fuskanci ƙarancin ruwan sama, wanda kuma a jihar Borno manoma suka ƙauracewa gonakinsu sakamakon hare-haren da mayaƙan Boko Haram ke kai wa manoma a gonakinsu. Hauwa Shehu Adam, Matashiya TV.